Sauti na huɗu, bayani kan fikihu da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Santa. Fikihu shine fahimta ko sani, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Hud aya ta 91, faɗin su ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Ya Shu'aib, ba ma fahimtar da yawa daga abin da kake cewa, ko kuma ba ma sanin da yawa daga abin da kake cewa. Ana bayanin sa a istilahi cewa shine fikihu shine tattararrun hukunce-hukuncen shari'a na rassa, ba na asasi ba, yawa bambanta da na rassa. Idan hukunci ne kan samuwar Allah da sifofinsa da ayyukansa, ba fikihu ba ne, wannan ilimin aƙida kenan. Amma idan ana magana ne kan abin da ya shafi hukuncin taklifi, sallah, azumi, zakka, hajji, humusi, sai zuwa ana maganar hukuncin shari'a na rassa. Haka ma sauran mu'amalat da suka shafi aure da cinikayya da saki. Abin da ya shafi ijtihadi shi kuma kan fiqhun shine sanin hukunce-hukuncen shari'a na rassa daga dalilai dalla-dalla, daga littattafai dalla-dalla, kamar yadda zuwa cikin Ma'alimuddin shafi na 66. Wata ruwaya ta zo cewa fikihu wato ilimin addini. Kada ke wannan mun ce fikihu, gaskiya ba yana nufin dole ilimin fikihu da ma'anar hukuncin shari'a ba, saboda fikihu a Kur'ani kalma ce da ta aka yi amfani da yawanci a ma'anar luga, ana nufin sani ko fahimta ko ganewa. Za mu ga Amali al-Mufid juz'i na 1 shafi na 158 da Sahih Buhari juz'i na 1 shafi na 16 ya zo da wannan ma'ana: mai yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah yake nufinsa da alheri sai ya sanar da shi addini. Musulmi sun kasu gida biyu game da fikihun musulunci, ba kawai fikihun musulunci ba da ma'anarsa na hukuncin shari'a na rassa, hamma fikihu babba, wato sifofi da ayyuka na Ubangiji, ana ce mishi fikihu babba, sanin Allah hatta da wannan. To musulmi sun kasu gida biyu kan wannan al'amura. Akwai wanda suke bin nassi, ba yanda za a yi su ijtihadi su kauce wa nassin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan kuma su ne mabiya makaranta Ahlul Bait, wanda aka fi sanin su da shi'ar Ahlul Bait. Akwai makarantar ra'ayi, wanda ko akwai nassi su suna iya hukunci daban da ya saba wa nassi. Makarantar Ahlul Bait tana ganin tun da Allah ya cika addininsa, kamar yadda a cikin surar Ma'ida aya ta 3, ya kammala ni'ima, ya yadda da musulunci addini, ya kuma bar mana littafin Allah da Ahlul Bait, so da haka ba mu da wani zaɓi sai mu bi wannan. Amma makarantar ijtihadi da ma'anar me ga nassi amma sai a saba masa, sai a ɗauki ijtihadi. A gane ijtihadi yana da ma'anoni daban-daban, da ma'anarsa ta da na yi amfani da shi yanzu, da yake nufin ga nassi amma kuma sai mutum ya fi ra'ayinsa da ya kayatar da shi ko ya kiyasi wanda yake ɓatacce ne a shari'a. Musulmi sun kasu gida biyu. Imam Ali da wanda suke bin su ana ake ce musu Shi'atu Ali, ba su taɓa yadda da yin wani ijtihadi ba saɓanin sunnan manzon Allah. Kuma wannan sirri ne babba, za mu ga mu'jiza ce ta manzo da ya ce lallai abu littafin Allah da Ahlul Bait. Akwai kuma makarantar halifofi, wacce yawanci ana sanya halifa na biyu na musulmi shine jagoranta, wacce ta ci gaba ta kai ƙololuwa a hannun Abu Hanifa, wanda ya shahara da saɓawa nassi saboda ra'ayi da istihsani. Khatibul Baghdadi ya rawaito a Tarihi Baghdad a juz'i na 13 shafi na 390 faɗin Abu Hanifa: lau adrakani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa adraktuhu la akhadha bi kathirin min qawli wa hal ad-din illa ar-ra'y al-hasan. Yana cewa da manzon Allah ya riske ni kuma na riske shi, da ya karɓi da yawa daga zantuttuka na.
Ba komai ba ne addini sai ra'ayi kyakkyawa. Wannan shine ƙarshen kaiwa ƙololuwar ra'ayi da ijtihadi saɓanin abin da ya zo daga manzon Allah. Wannan kuma shine ƙarara kaucewa sunnar Manzon Allah, wanda ya samu asali tun lokacin manzon Allah a kafa shi. Wasu musulmi sun dage cewa ba zai yi ba duk abin da manzon Allah ya faɗa a bi. Wasu musulmin suna ganin cewa, amma suna ganin cewa ko daidai yana kuskure ne ko wani abu, ko kuma yana faɗin abu saɓanin yadda suke so. Ya kasance manzon Allah yana umarni da a rubuta duk wani abu nasa. Wannan mutane su kuma suna hana wayancan ɓangaren. Abdullahi bin Amr bin al-As yana faɗa kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, juz'i na 2, shafi na 126, da Musnad bin Ahmad bin Hanbal, juz'i na 3, shafi na 163, da shafi na 307 da 316, da Sunan Darimi, juz'i na 1, shafi na 125. Yana cewa na kasance kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah, fanahatni quraishun wa qalu taktub kulla shay'in sami'tahu min rasulillah wa rasulullah basharun yatakallamu fil ghadabi war rida. Shi ina rubuta komai da na ji daga manzon Allah, sai Quraysha suka hana ni. Wannan majmu'a ana ce mata Qurayshawa. Akwai Quraysh a istilahi da take Maka, akwai Quraysh a istilahi da take Madina cikin musulmi daga waɗanda suke tare da manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. Kuma yawanci halifa na biyu ne ke jagorantar Quraysh da suke Madina. Yace sai suka ce da shi, kana rubuta komai da ka ji daga manzon Allah, alhali manzon Allah mutum ne da yake magana cikin fushi da yarda. Me wannan ma'ana take nufi? Ma'ana zai iya yin fushi ya faɗi ba daidai ba. Subhanallah. Ya ce fa'amsaktu anil kitaba, sai na bar rubutawa. Fa zakartu zalika li rasulillah, sai na gaya manzo wannan abin da suka faɗa. Fa'aw ma bi isbihi ila fihi, sai nuna da ɗan yatsansa zuwa ga bakinsa mai daraja, ya ce oktob, ka rubuta. Fa wallazi nafsi biyadihi ma kharaja minhu illa haqq. Na rantse da wanda raina take hannunsa. Ba buƙatar manzon Allah ya rantse, amma don ya ƙarfafa wa mutane da tausayin al'umma, ya ce ba abin da ke fita daga cikinsa sai gaskiya. Shi wannan bakin nasu kenan mai daraja. Shi ya sa ma a ƙarshen rayuwarsa da ya nemi a bashi ya rubuta abin da in al'umma ta yi riko da shi ba za ta bauta har abada, sai Umar bin Khattab ya ce a ciwo ya dame shi, kuna da littafin Allah, littafin Allah ishe mu. Wannan ya jawo saɓani a cikin gida, aka yi jayayya gaban manzo. Wasu suna faɗin abin da Umar ya faɗa, wasu suna faɗin wani hakan. Yayin da rikici da saɓani mai tsanani da jayayya ta tsananta, alhali manzo yana zaune kishin gide ba lafiya, sai ce ku tashi ku bani wuri, ba zai yi ba a yi jayayya a gona. Wannan ya zo a cikin littafin Sahih Buhari, Kitabul El, Babul El, wanda ya zo a juz'i na 1, shafi na 22. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahir.